Wannan Tecno 528 ce wadda wasu magyaran injiniyoyi suna ƙorafi akan cewa haske baya yi, ko kuma screen idan an kawo irin ya samu matsala baya nuna haske. To, abu na farko da ake so ka mallaka a nan shine ana buƙatar ka mallaki screwdriver ka star wadda take kunce duk wasu Tecnoni har da Itel. Sannan abu na biyu, ya kasance kai injiniya kana da manka wanda ake kira soldering paste. Bayan wannan, sannan ka mallaki dalma ɗinka, akwai dalma ta ruwa, akwai kuma ta zare. To, wannan dalma da za mu yi amfani da ita ita ce dalma ta ruwa wadda ake kira da liquid lead. Sannan abu na gaba, ka mallaki rezar ka mai kaifi kamar wannan wadda kake gani, kana iya raba ta biyu, kana iya barin ta ita kaɗai. Sai kuma abu na gaba, ana so inda so samu ne da hali kai injiniya ka mallaki wannan injinin wanda ake kira da blower machine. Sannan ga ɗan iron ka can gefe, sannan ka fara aiki. To, a yanzu gadan-gadan za mu shiga cikin aikin ta kamar yadda kuke gani. Za mu buɗe bayan wayar mu kamar yadda kuke gani kamar hakan nan. Sanin kowa ne cewa ita wannan Tecno 528 yawanci masu gyaran injiniyoyi ana kai musu ita haske ya ƙi ya nuna, amma kuma idan an kunna wayan za ta iya ta kunnu. Musamman wasu masu amfani da ƙananan wayoyi sun san cewa irin wannan wayan ko ta faɗa ruwa ko kuma ta faɗi ko kuma screen ɗin ya yage, ba ta iya ta nuna cikakken haske nata. Sai dai idan ka kunna sai ta ɗan nuna maka sunan can ciki ciki, alhalin idan ka nuna ta a rana shi screen yana nan kamar majigi ne. Yanzu bari in ɗauki batiri na in sa kamar haka yadda kuke gani. Yanzu da zan sa in kunna, sakamakon ita wannan ɗin wayan hasken ya samu matsala, a haka ba za ta kawo ba kamar yadda kuke gani. Amma a can ciki ta kawo rubutu saboda screen kamar majigi ne. Idan kun diba a button ta kawo, amma a screen ba ta kawo ba. Yawwa, to yanzu sai in cire batiri na kamar hakan nan. Bayan ka cire batir, idan ka duba a jikin screen wannan, akwai wanda za ka iya samu hasken ne ya samu matsala ta hanyar ya cire ko ya yanke irin inda lanƙwasa take nan wannan wurin, ko kuma a'a ya yanke ne. To, shi wannan namu gaba ɗaya screen ɗin ya yanke ne daga ɓangaren haske. Wannan waya Tecno 528 tana da ƙafa 17. Don haka sai in ɗauko soldering paste ɗina kamar hakan nan. Bayan na ɗauko soldering paste, sai in shafa soldering paste ɗina kamar yadda kuke gani kamar hakan nan. Bayan na shafa soldering paste ɗina, ga iron ɗina, sai in goge bakin saboda zafin wutar da ke ɗauka. In ya so a haka ina aniyar ƙarƙarin in cire shi wannan screen ɗin. To, haka a taƙaice dai na cire screen ɗina kamar da kuke gani. Idan kun duba ba da sauran ƙafofi. Da haka zan ɗauko rezan nan tawa mai mugun kaifi kamar haka. Abin da nake nufi a nan shine zan kankare waɗannan ƙafofin da suka cire kenan. Su ne dama shi screen ɗin na gaya muku yana da ƙafa 17. To, wannan screen ɗin namu wasu ƙafofi sun cire, duka waɗanda suka yi saura ba za su wuce guda huɗu ba cikin waɗannan ƙafofin. To, yanzu a haka ina kan kankara su waɗannan ƙafofin na screen kamar haka yadda kuke gani. Ga su nan ina kankarewa a taƙaice domin aikin namu yayi kyau. Sauran injiniyoyi suna wannan aiki akan farashi kuɗin Najeriya kamar ₦500 ko ₦1,000 da dai sauran amount. Amma mu saboda muna koyar da mutane kyauta, ya kamata idan za ka yi ka ɗan tausaya mutane saboda kowa na son rangwamci. Duk wanda ka raga ma kuma zai ji daɗi, ko na daji ko na birni ko ma waye zai ji daɗi. Sakamakon abubuwan suna da wahala kuma wani bai da kuɗin da zai canza shi asalin wannan screen ɗin complete, amma za ka iya haka ka gyara mai screen ɗin ne ya kuma koma daidai yadda yake nunawa da. Sakamakon wasu injiniyoyin za su ce kai tsaye sai an canza shi asalin wannan screen ɗin. To, wannan wata hanya ce, wata dabara ce wadda za mu koya muku wadda za ku yi wannan aikin kai tsaye ba tare da kun sha wahala ba, kuma screen ɗinku zai nuna, kuma za a yi muku godiya da sa albarka da cewa aikin na kyau, sannan kuma za ku ji daɗin aiki tare da mu. Wannan hanya mu ma ita muke bi domin ganin cewa mun gyara shi asalin wannan screen mai suna 37 legs, ma'ana mai ƙafa 37, ko kuma 17 leg ta bakin 'yan Faransawa. Kamar yadda kuke gani yanzu ina kan kankarewa na yanzu abin da ke dalma ce nake sakawa a ɓangaren ƙafofin da na kankare, domin ƙafofin da kankare za su koma fari-fari game da kuke gani kamar haka nan. Yanzu ga sauran da suka yi saura, ga waɗanda kankare. To, yanzu abin da zan yi shine zan koma yanzu in gwada saka shi a cikin wayata wacce zan koma in ɗora shi kamar yadda kuke gani kamar hakan nan. To, yanzu abin da ke so, su kuma ƙafofin da ke cikin screen ɗin injinin ƙafa 17 ne. To, saboda gudun ko da a ce wasu sun taɓu ko dalma dai bata kai ma wasu sauran ba, to shine yanzu nan zan ƙara gwada kamar haka kamar yadda kuke gani. Yanzu zan ɗauki screen ɗina kamar haka, sai in seta shi daidai yadda ya kamata inda waɗannan ƙafofin guda 17 kamar hakan nan.
Yawwa, kamar waɗannan shi ma ai 17 ne kamar waɗancan. Dama duk screen ɗin waya da kuma na injinin waya layoyi duk guda ne kamar yadda kuke ganin waɗannan 17. Su ma waɗancan sauran haka suke ƙwaya 17. Yawwa, waɗancan su ne waɗanda na gyara, ga kuma waɗannan waɗanda kankare na saka musu dalma. To yanzu kun ga waɗanda na gyara nan ne, ga su nan kuna gani. Yanzu gadan-gadan zan koma in ce sa screen ɗina zani, saboda na riga na kankare na sa dalma. Ga waɗancan waɗanda ba su lalace ba, waɗannan da kuka yankan bai kai ba, su ne waɗanda gyara. Ga su nan kuna gani, na kankare na sa musu dalma, na sa mai gaba gare kuna gani. Yanzu sai in ce gwalda screen ɗina zani kai tsaye gadan-gadan. To ga yadda wanda za ta kasance a yanzu. Yanzu bayan na ɗora screen ɗina da yake da hannun hagu ne yanzu na, saboda ba na jin daɗi, saboda in nuna muku da dai nake so abin ya kasance, shi yasa kawai na juyo kyamara a hakan nan. Amma bari mu ga yadda za ta kasancewa a yanzu. Gashi nan dama dai kafa 17 ne kamar da gani, ga screen ɗina nan CMTDH product amma kuma 17 less. To yanzu don haka zan gwada wanda screen ɗina. Za ka tattaushe su kamar hakan nan da kyau, saboda ni da hannun hagu nake aiki, saboda kyamaran ya kasance yadda na azata yadda mutane za su gani, dole ne sai na azata haka. Bana jin daɗin aiki da hannun hagu saboda ni da dama na fiye aiki, ko a makaranta na fiye da dama. Duk da yadda na aza ba na jin daɗi, amma saboda dai in gwada muku, bari in ƙara shafa mai in sake gwadawa. Gashi nan kuna gani ina shafa mai ɗina, ina kuma gwada aikin. Yanzu zan ɗebo mai ɗina kamar da kuke gani. Don haka sai in taushe. Bayan na taushe sai in ɗauko kuma soldering paste ɗina in ya so in ci gaba da aiki. Yanzu ga soldering paste ɗina na aza kamar haka nan, iron ɗina na aza kamar haka nan da kuke gani. Ina taushe kamar yadda dai na gaya muku, wannan da hannun hagu nake yi saboda ni dama na hiya, ko rubutu nake yi da dama nake yi. Iron ɗina dama ya riga ɗauki zafi, kuma dalmar da nake aiki da ita dalma ce irin ta rawa da na aza kai tsaye za ta laugaye kuma narke ta kuma hau abin da nake so kai tsaye gadan gadan. Don haka to yanzu na walda, bari in gwada in gani shin ya yi ko bai yi ba. Yana iya ƙi kawowa, yana iya kawo fari, yana iya kawo daidai, amma bari mu gwada mu gani. To yanzu da na gwada sai na ga ya kawo fari, fari bai yi ba kenan. Kenan ƙafafuwan ba su zamana ba. Ɓangaren ƙafafuwa masu nuna rubutu ba su nuna ba, amma ɓangaren ƙafafuwa masu nuna haske sun riga sun hau a yanzu, shi yake nufi. Yanzu kuma sai in ƙara gyara ƙafafuwan, ba wai tare da na cire shi ba, kamar yadda kuke gani kamar haka nan. Na haka zan ƙara gyara mishi zama. Zaman da zan ƙara gyara mishi kamar hakan nan yadda kuke gani shine sai in ƙara arranging na ƙafafuwa, saboda kamar yadda na gaya muku ni ina amfani da dalma ta ruwa da ake kira liquid soap, wadda za ka iya samun ta a kasuwa, a dukkan kasuwanni na duniya, wadda tana nan ta shigo a yanzu. Yanzu gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba zan sake mayar da shi kamar yadda kuke gani kamar hakan nan. Idan ƙafofin nan na farko ba su hau da kyau ba, don haka babu yadda za a yi sha. Wanda ke gani iron ɗina ɗauki zafi, yanzu ina kan solder, ina kan walda su waɗannan ƙafafuwa masu rai waɗanda suka yi saura guda huɗu, sai saura waɗanda ni kuma na ƙirƙire su, na yayyanka su da reza na hiddo su. Don haka gashi kamar yadda kuke gani kamar hakan nan. Yanzu kenan ina kan gyara mai zama. To yanzu bari in gwada in saka batiri na in gani shin za su bani. Yanzu kun ga da suka bani wayan ya tashi. Amma idan kuka duba screen ɗin bai nuna da kyau ba, sakamakon majigin da ke haska rubutu bai zo da kyau ba. Dalilin sa kuma bai zo da kyau ba shine ƙafafuwan ba su hau da kyau ba, dole ne to ba zai iya bani yadda nake so ba. Duk da haka aiki bai haɗu ba, aiki yana da saura. Da haka zan sake cire batirin saboda hoton bai nuna da kyau ba. Saboda idan ka bar shi a haka, kwastoma ɗinka wanda za ka yi ma shi wannan aiki ɗin zai ga rubutu baya fita da kyau, kuma bidiyon ba ta fita da kyau, za ta riƙa fita jirwaye-jirwaye mai kama da wanka. Da haka abin da zan yi a nan, tun dai rubutu ya riga ya zo, haske ya riga ya zo, sai ka ƙara gyara mai zama, saboda ko sabon screen ka saka, idan ya kasance irin wannan ne, to yana iya ya zamanto sai a hankali. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai ina ta gyarawa. Gashi nan dai kamar dai yadda kuke gani. To da haka gashi nan dai yanzu zan haɗa batiri na kamar yadda kuke gani. Yawwa, kun ga rubutu na ya kawo yanzu kai tsaye, rubutu na ya bani yadda nake so. Aiki na ya riga ya kai. To duk wanda aka kawo ma domin kai wannan aiki, to haka ya kamata ka yi mata, baka da matsala, aikin ka yayi. Abin da za ka yi shine ka rufe wayan kai tsaye, ba ka samu matsala ba, sai ka ba mai abu ya yadda kuka zarga sai ya baka. Da haka ma'assalam, mu haɗu a wani bidiyon.